Siyasar ƙasar nan shine minister in petrol. Ɗan ɗan abokin shi shine DH. Kuma babban ɗan siyasan nan ya zamna ingénieur in Niger tun ministère du ya zamna dai iko ne su yi wannan ba petrol da an ce waɗannan ura sun yi explosion population a cikin Agadez, a cikin Niger. Sun zubda mutane les stériles partout, sun bar itace da wani poteau wanda adda contamination directe na effet uranifère. Ya sani. C'est le premier Nigérien wanda ya samu formation kuma ya occupant de responsabilité par rapport à cette question. Shi ya mana imposer hamɓar shugaban ƙasa. Duk zunubin da an ka ɗauka a cikin ƙasar nan game da zawo Bazoum a cikin zama da magistrature suprême, wallahi shi ne. Da haka ma abin da zan iya kenan, sai encourager notre cher frère wanda trac inda an kai mai kaman zomo ne an ka saka maka 12 su zo su kawo shi. Allah tsirta da shi, Allah kare muna irin su waɗanda ke kuzanin kannan ko a yi rai ko a mutu dai su ƙoƙarin su a kiyaye ƙasa je saman turba ta gari. Assalamu alaikum.
Masha Allah, merci. Lattijo, faɗin. Lattijo yana da ƙari kafin ku yi tambaya. Ku ɗan yi haƙuri, Habibu da Uzairu.
Wallahi ku yi hankuri, lokaci na tafiya. Nafisa ita ma ta yi mana hankuri. Hira ce ake yi, wasu abubuwa na zakwa wanda ya kamata mu waye mutane da kai a kansu. Ina Afirkin Bashir, ni ina son ka kawo wata hira saboda Tous pour le Niger tana da logon ta justice, kuma mu faman da muke yi mu san menene justice, mu san menene ma'anar justice, menene amfaninta saboda matasan. Ina son ka kawo kaɗan bisa ga akwai matashi biyu wa'anda harakar petrol ta shafa cikin zone kin. Ina son ku kawo mana kaɗan bisa ga abin da ya faru da su. Merci.
Alhamdulillah, tare yana nan kuma Cité de la Zone. A lokacinsu akwai wani PCA wanda ɗan wannan zone ne. Aka samu waɗansu 'yan uwa matasa ma'aikata waɗanda l'abu de l'exploitation pétrolière ta zamanto sanadiyar rasa rayuwansu. Waɗanda a ƙarshe bayanan da suka taho muna cewa c'est quelques dizaines de millions, ba su wuce miliyan 10 ba, bayan mutumin ka ya mutu a cikin wannan aiki. Wannan zancen a haka aka kashe shi. Ya kamata mutane su san gravité inda mutane suke vivre a cikin zone in nan ta Diffa, plus précisément sur le champ pétrolier, wanda wallahi ba dan zawo waɗannan mutanen ba. Akwai wani documentaire wanda ORTN ta saka, la liste inda ta saki gaba ɗayanta na contrat contrat na achat da waɗansu abubuwa waɗanda gaba ɗaya kowa bi ko suwaye a ɗauke da wannan abubuwa. Amma bari in waɗa muku abu guda le plus grave. Waɗannan mutanen, da wanda an ka ba ministre in pétrole da wanda an ka ba DGH, babu mai iya redémarrer une pompe centrifuge daga tada ta har ta yi refouler, ta ɗauko produit ta aika shi wurin da ake so. Bayan cewa can wancan wajen wa mutane sun rasa rayukansu a cikin aiki, PCA ɗan zone in ne, amma aka rurruhe wannan zancen, aka ba da ɗan ƙananan kuɗaɗe waɗanda su waɗannan yaran shi kenan an bar zancen su. An yi amfani da jahilcin waɗannan mutanen wannan wajen, kuma an yi amfani da ƙarfin iko, saboda akwai abun da ko akwai jahilci ka san abun da ya kamata. To idan an kai amfani da ƙarfin iko kuma shi kenan sai a taushe wannan magana. Ina ga tayar ya san wannan zancen.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bashir, ka san yanda ya faɗi haka nan ne, yanda ya faɗi haka nan ne. Kun san harakan nan ɗazu cikin exposé kina na faɗi, na ce akwai mutane, dabbobi sun mutu, mutane ma sun mutu, a muhalli ya gurɓace, ruwa ya ɓace, mutane ruwan sha ma sun ɓace, akwai cututtukan da suka shiga mutane. Duka abubuwan nan ba a tanade su ba, sai yanzu ne da CNSP ya zo ya fara diba Chinois ma suka fara tsorata, suka fara gyara wasu abubuwa kuma kariya da karo. Yanzu Allah ya sa sauran rijiyoyin Da ba hiddo ba aka ba Sonidep. Sonidep kuma kamfanin ƙasa ne, 'yan Nijar ne suke ciki, kuma na san da suna nan suna gwagwarmaya. Abokan aiki na ne na da, yanda ɗazu Abubakar ya faɗe shi, na taɓa zama chargé de communication a Sonidep. Kenan na san yanda ake ciki, na san yanzu yanda ake yi a Sonidep kin, suna jan bakin ƙoƙarin su don su hago man kin bisan ka'ida kuma da bisan kyautata ma 'yan wurin da kuma bisan cikin da su da muhallinsu duka gaba ɗaya. Na san da ana nan ana jan ƙoƙari, insha Allah. Kuma duka abubuwan da aka yi ya kamata, comme dattijo ya faɗi, justice, ya kamata a justice a yi bincike duka abun da ya wakana, duka abun da aka takura ma wani, ko wani ya mutu, ko ya rasa ran shi, ko ya rasa dabbobin shi. Ya kamata a dawo in an samu abun da ake so, an samu kwanciyar hankali, komi ya daidaita, sai a dawo a yi bincike da a sa mutanen nan cikin droit kinsu. Wannan haka, insha Allah.
To, amma masu tambayan kenan mutane daga ƙasa. Da farko muna so mu tambayi permission kinku, Monsieur Tashuku, ko kuna da jusqu'à ƙarfe nawa? Tunda yanzu wajen ku ina ga 22 heures, 22 heures passées ko? Kenan kuna yi mana permettre jusqu'à quand? Dan kan mu riƙe ku. Jusqu'à?
Jusqu'à 23 heures dai.
To, kenan muna da yanzu 36 minutes.
Vraiment, ça serait un peu difficile, oui.
Muna da akwai wata Yamaize ta ce a anguwansu ana ba da kashi. To ba mu so mu riƙe ta dare yayi. To insha Allah kenan wanda kuke panel muna iya cewa 30 minutes, tunda mu bar 5 minutes kin wanda zan mu yi a mu remerciement da bankwana. Kenan sai ku ɗauka ko Uzairu ko Habibu in kun yi développer tambayoyin wanda
Ok, non, vu que na yi ma ni tambaya uku ne na yi noté na mutane, amma Uzairu, ouvre ta caméra ka yi poser naka da ka ɗauka, après ni sai in yi a taƙaice, sai mu gayye su gaba ɗaya, sai ya ba da amsa gaba ɗaya, ya fi muna lokaci, ganyen lokaci kuwa.
To c'est bon.
Ok, jama'a, assalamu alaikum, da fatan dai muna lafiya. A daidai yanzu muna da mutum 1300 personnes da ya kasance suna bibiyar mu. To duba da irin yadda lokaci yake tafiya, zan wuce ne a gurguje akan tambayoyi guda uku da na yi noté a cikin commentaire waɗanda suke muna tambayoyi kenan. Mai tambaya na farko yana son sanin wai shin menene bambancin farashin mai tun lokacin da, ko in ce tun kafin ba a gano shi ba cewa akwai petrol a cikin Nijar, da kuma yanzu bayan an gano cewa akwai petrol a cikin Nijar. Shin menene bambancin farashin su? Sai tambaya ta biyu shine dangance da maganar hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum, domin a cikin bayanin ku kun nuna cewa ba ɗan Nijar ba ne, har ma kuka shigar da ƙara akan shi da sauransu can. To amma sai dai ba ku mana bayani akan asalin ƙasar shi ba. To sai wani yake son sanin wai shin shi Bazoum ne asalin ɗan wace ƙasa ne? Sai tambaya ta uku ta ƙarshe, mai ita yana son sanin wai wace hanya ce za a bi domin Nijar ta ci amfanin man da take da. Ma'ana shi wannan mai tambayar yana nuna kamar shi bai ga irin amfanin da Nijar take ci ba, ko kuma dai yana so dai a mishi ƙarin bayani akan waɗannan. Wannan su ne tambayoyin da na yi noté ta ɓangare na.
Kahin Habibu ya ɗauki abu, ina so in yi notifier masu bibiyan mu da baƙonmu na cewa hamɓararren shugaban ƙasarmu Bazoum a bisa réseaux sociaux ko précisément a bisa Facebook ba yana bibiyan mutane guda biyar kaɗai. A cikin wannan mutanen guda biyar yana bibiyan Uzairu nan, shugaban ƙasa yana bibiyan Uzairu. Gashi nan mutum ne matashi a Côte d'Ivoire, sage, sagesse da kam kamar nike ce mishi in yana magana kana ana mishi wahayi ne. Ku dibe yanzu awan mu 1:30 muna neman mu yi riƙa forman tambayoyi, cikin minti 2 ya yi forman tambaya uku. Kenan dai Allah ya ƙara wannan sagesse ta abokin Bazoum, gashi nan Uzairu a kusa.
Uzairu, yanzu DM ɗinka kamata ba mu diba in ba ku da wata alaƙa da shi. Dan ban taɓa samun wanga labari ba.
Wallahi Mutum biyar, Bazoum mutum biyar yake bi a Facebook. Uzairu yana cikin su.
Haka shi.
To continue, to tambayoyin su ne guda uku kenan don kan mu hita sosai ba mu ɓata lokaci.
Ok, to salamu alaikum. Uzairu abokin Bazoum a Cote d'Ivoire. Masha Allah. Tambaya na farko shine lokacin da mu ba mu ba farashin da farashin na yanzu. To kun san mai lokacin da ake kawo, lokacin Baba Tanja da yake kawowa mai daga waje, gwamnati tana subventioning man ne. Gwamnati tana sayowa da tsada, ta kawo su har Nijar da tsada, amma kuma ta biya ka rabin kason dan a saida ma 'yan Nijar da rahusa. Dan shine kuka gani prix kin lokacin 400 francs ne. To yanzu kuma wanda yake hakawa daga nan, ka gani akwai tax da yawa wanda taxosi da yawa wanda suke sa, su ne suke sa da abun nan kin. Kenan da gwamnati ne take biya kaso da yawa dan a saida ma jama'a da rahusa. Yanzu kuma gwamnati ne take sa tax da yawa dan saboda a saida ma ta samu daman da za su samu kudade wanda za su ma al'umma aiki. Kenan sai kuma mu saye da fiye da tsada fiye da wanda ake kawowa daga waje. Don shine bambancin. Kenan lokacin da ake daga waje subvention ne akwai, yanzu kuma babu subvention kin. Kenan yanzu tax kin duka ba exonérer kowane tax ba, duka taxosi suna nan. Don shine ya sai ku gani yanzu ya yi tsada kadan. Ko da yake yanzu yan CNSP da suka zo sun rage mana, sun mai da kasa da 500. Kuma farashin da muke da na essence a Niger yanzu duka Afirka babu. Duk Afrique de l'Ouest wannan da Afrique Centrale da ni in ban san ba dai Najeriya, amma dai babu wani kasa ka kama da Cote d'Ivoire, Senegal, Ghana, Togo, Benin, duka har Chadi, duka babu inda suke kai mu rahusan mai wanda suke da litir kasa da 500 in ba mu ba. Yawa. Tambaya na biyu da ya yi na biyu da ya yi, Uzairun da tuna min na biyun.
Akan batun nationalité Bazoum, wai shi dan ina ne? Tambayar da mutane sun kai ne.
Yawa, a nan akwai wani gyara da nake so in kawo. Mu ka san ba mu ce ba Bazoum ba Nigerian ba ne, mun ce ba Nigerian d'origine ba ne wanda zai isa ya zama candidat. Ba Nigerian d'origine ba ne. Ina so mutane su fahimci wannan gaban. Kaman yanzu dattijo yana Holland, an yi naturalization shi Hollandais kenan, kaga yanzu shi Hollandais ne, duka yana da matsayin duk kowane Hollandais. Amma an cikin constitution kin Holland sarauta ne. Kenan kaga ne ya ce zai zama shugaban ƙasar Holland baya yiwa. Mu ma haka muka ce cikin constitution kinmu, muka ce duk wanda ba Nigerian d'origine ba ne bai da dama ya zama candidat na shugaban ƙasa. Kenan mu ba mu ce ba mu shi ba Nigerian ba ne, mun ce shi Nigerian ne mun sani, amma dai Nigerian kin shi bai kai ba inda zai zama shugaban ƙasa. Tunda yana yi wa wani wanda yana da wani kasa kasa na wani ɓangare. Yanzu in muka ce ma 'yan uwanmu da suke da nationality na Europe yanzu wannan, mu ce mishi ya zabi tsakanin Niger da Holland. Ai ka san dai c'est très facile, non, pour lui.
Kuma c'est logique.
Dan a kiyaye wa na irin abubuwan ne muke so ya zamanto cikin constitution kin mu suka sa Nigerian d'origine. Wanda an tabbata dai babu wani kasa bai da wani komi babu in ba shi ba, in ba nan ba. To shine mu maganar da muka faɗi kenan da ya kamata Uzairu ka sani, ba mu ce ba abokinka ba Nigerian ba ne, amma muka ce ba Nigerian ba ne d'origine. To yanzu kuma yawancin mutane suna alakanta Bazoum da Libi dan saboda Balarabe ne. Wannan kuma bai dace ba tunda bai da alaka da Libi, ko ma yana da alaka da Libi ba na kusa kusa ba ne, kenan nan nesa ne, na can can nesa ne. Baya yiwa a alakanta shi abun da ba ma shi ba, ba ma uban shi ba, ba ma kakan shi ba, ba ma kakan kakan shi ba, baya yiwa a alakanta shi da Libi. Kenan yana da alaka ne tsakanin Chad da Niger. Yawa.
Su ne tambayoyinka ko Uzairu, ko akwai wasu tambaya da muka?
Non, troisième question, kama wai kaka ne Niger za ta yi domin ta ci amfanin petrol ɗin da take da shi, ko kuma dai akwai hanyoyin da Niger take amfani ne domin samar da wasu abubuwa na ci gaba ta sanadiyar wannan petrol ɗin da ake haƙowa a cikin Niger?
Wannan tambayar naka mai kyau ne, kuma ni na yi tunani sau da yawa bisa wannan. Na diba na gani, a yanzu abin da nake so in ba da shawara a 'yan Nijar, su ƙarfafa ma CNSP gwiwa. CNSP ta ɗauki hanyar da 'yan Nijar za su more da petrol kinsu.
Masha Allah. Habibu, wasu ne tambayoyinka kenan?
A tambayoyi na guda uku ne nima, amma ɗayan Uzairu ya tambaye ta. Tambaya ta wani ɗan Alhaji, domin ni har suna na rubuta. Ɗan Alhaji ya ce, to yanzu kamar wani mataki ne ita gwamnati ta Niger, kai ita ta ma Uzairu ya tambaya ko wani mataki ne gwamnatin Niger za ta ɗauka don ta ci amfanin abun nan da batun mai. Ni déjà tambayoyin nawa, Sarwan ma déjà ya ba da amsa su cikin tambayoyi na, babu tambayoyi, a ba wasu dama. Déjà ita dai ce dai ta wajen Uzairu na. Merci.
Masha Allah, masha Allah, merci. Amma Lattijo, in kuna da ƙarin tambaya kenan, muna da toujours quelques minutes. En même temps kuma Uzairu, in kuna iya diba au moins tambaya biyu dai kam, tunda gashi nan muna da quelques 20 minutes a gabanmu.
Ni ba tambaya nake da shi ba, ƙarin magana ne ko ƙarin faɗakarwa ne bisa ga wata kalma da shi conférencier ya kawo bisa ga pétrole kin Nijar, bisa ga tambaya wadda ta zo farashin mai tun Nijar ba ta da mai har yanzu da take da mai, menene bambancin su? Sai ya ce lokacin da Nijar ba ta da mai ana subvention mai ne. To wurin nan technique ne, kuma mabibiyanmu da yawansu akwai inda ake gina musu rami mai duhu su faɗa ciki bisa ga irin abubuwa. Sai mu ce gwamnatinmu da wadda take ɗaukowa mai tana subvention kishi wannan lokaci, wallahi a jinjina mata, saboda abu ne wanda yake yawancin mu ba mu gane menene ma'anar wannan. Kun ga ƙasar ga da nake yanzu, yanzu nin ga da nake muku, ba ni shan mai a Holland, sai dai in je bakin iyaka in so mai. Fromage ake gina anguwa kusa da ni nan, na ake fabriquer fromage a kai shi Belgique cikin supermarché. Can nake zuwa in so shi saboda ya yi arha can, kuma nan ake ƙirƙira shi. Me yasa fromage kin nan da ake yi nan Holland ba ta subvention kin shi, ka biya shi ne direct, amma wan Belgique suka yi subvention kin shi, in na zo ni ɗan Holland sai in so shi da arha in koma Holland. Don shi abubuwa ne mu ba mu iya gane yadda kasuwancin nan yake. Kada mu ga wani abu mu ɗauke shi a ƙasanmu. No, abubuwan nan sai wanda ya yi karatun kasuwanci da alaƙa da ƙasa sai zai gane. Wagga gaɓa, 'yan Tous pour le Niger, don Allah ku yi ƙoƙari ku samo mutum ƙwararre wanda zai mana fashin baƙi bisa ga irin wa'anga abubuwa. Saboda matasanmu kullum in kana jin maganarsu ba su san ƙasarsu ba wallahi, ba su san abin da ke tafiya a ƙasarsu. To mutum in bai san ƙasar shi ba, dole kullum yana abubuwa wa'anda kamar yana ƙin magabata ko yana ƙin ƙasa, a rashin sani ne kawai. Merci beaucoup.
Lattijo, da ku da shi mai sayar tara duka da Faransai kuka gaya mana wannan subvention kin. Yanzu mutum 600,000 suna bibiyan mu, suna ba su san menene subvention ba. Cikin takaitaccen lokaci, 'yan uwa, abin da ake nufi, wani abu da koma menene, idan aka siyo shi daga ƙasar waje ko kuma wani bin a cikin ƙasar ma ne ake ƙirƙira shi, sai hukuma ta ɗauki nauyin kuɗin shi da aka siyo shi, sai daga asusun hukuma sai a sa wannan abun don a sauƙaƙa ma 'yan ƙasa rayuwa. Shi ne ake magana kenan. Misali, kamar yanzu muna maganan petrol, lokacin Baba Tandja, kahin ma mu ƙirƙiro mai namu na Niger, mai yahi arha. Amma da muka fara hiddo mai a Niger, sai kuma mai yayi tsada. Wannan kuma haka ne 'yan ƙasa suka zo aka rikice, kuma wasu ban ake ma manipulan su. Sababi shine kahin mu yi petrol namu, in Niger ta sayi mai misali daga Nigeria, a cewa kowane litir dala 20, to Niger, hukumar Niger sai ta biya misalin dala 10 a cikin shi, sai dauran sai a rika saida ma 'yan ƙasa a wannan rahusan. Shine ake nufin da subvention. Kuma wannan cikin abubuwa da yawa Wanda ƙoƙarin ƙasa da take yi.
Ƙaramin misali wanda talakan Nijar duk zai gano, wake da Baba Tanja ya sai da uwayenmu manoma. Aka yi subventionnan shi, aka yi stocken shi cikin abin ga cikin OPVN. Wannan subvention ne. Dan saboda ɗan Nijar in kai mishi batun wake da abinci ya fi ganewa, dan wani bai ma taɓa san essence ba.
Ko CNSP, ko CNSP bana sun yi wannan abu.
Madalla, wannan shine
Sun sayi abinci da yawa suka sa OPVN, aka hido aka saida shi da arha. Wannan shine abun da ake ma. Merci. To amma Uzairu, in akwai kai developer ƙarin tambaya guda ko biyu daga masu bibiya kenan.
Abdallah ya ɗaga hannu a grand
Abdallah ko Abdallah, Abdallah Fadal, Abdallah Thomas ko haka ne, ban gani ba ina wasu rubuce rubuce.
To dukkan ku dai da fatar kowa ya wuni lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. To masha Allah. Tambaya dai guda ce garan akan abin da ya shahi jeunesse, saboda mu a kowane lokaci dai muna ɓangaren matasa. Yaushe Nijar za ta ci amfanin matasanta waɗanda suka iya aiki amma ba su da takardu na cewar waɗanda ke gudun cewar sun iya aikin kuma na hannu a diaspora? Saboda mu nan muna cikin Larabawa da kuma kamfanoni da dama wanda ba a tambayan ma'aikata waɗanda za su yi wannan aiki da takardunsu waɗanda cewar sun gwadi cewar sun iya aiki wannan. Amma mu a ƙasarmu na Nijar, da mun koma Nijar sai mu fito ba mu iya komi ba. Yaushe Nijar za ta ci amfanin matasa waɗanda suka iya aiki na hannu da kuma waɗanda suka iya aiki a cikin kwakwalensu na cewar su aikin sun mallake shi kuma ba tare da ma sun karance shi ba? Amma kuma suka zo Nijar sai nuna musu sai sun kawo takardu na iya aikin nan, alhalin kuma nan duk inda za su koyi wannan aiki ba a ba su wa'annan takardu, kuma lokacin farawa ma ba a tambayar su da wa'annan takardu, gwada musu ake kuma har su kware, har ta kai idan babu sunan ma mai aikin ba zai ji daɗi ba, saboda su suka fi kwarewa a wannan aiki. Kuma ayyuka wa'annan su ne ayyuka na zamani wa'anda Nijar tana buƙatar wa'annan ayyuka ga wanga lokaci da muke ciki. Shine wannan tambaya tawa.
Masha Allah, mai sai Abdallah, yanda ka faɗi haka nan ne, ka sa mu renon Faransa ne. Renon Faransa ba a tambayan ka in ka iya aiki, za a tambaye ka in kana da diplôme, in ka yi karatu kana da diplôme. Don ka za a tambaye ka in kana da diplôme, ba a tambaye ka in ka yi aiki. Da gaske ne wasu wuraren c'est pragmatique, sai a tambaye ka abin da ka iya yi. Kenan yanzu ina jin wannan wani fanni ne wanda ya kamata 'yan uwanmu wanda suna cikin Conseil consultatif de la refondation, akwai wata commission kin da ake cewa Commission pour la refondation, wannan yana suna aiki, su ya kamata su dubi wannan fannin, su tabbatar da cewa ba dole ba ne sai ka yi Français za ka zama ka san wani abu ko ka yi intellectual ko ka kaza. Yanzu kenan aka zo aka tashi da sahi aka ce kamar président kin Burkina da ya faɗi, ya ce aka tashi aka zo da sahi aka ce mun fi da Français mun mai da Hausa comme langue officielle. Kenan duka wanda ba sa jin Hausa sun zama illettré kenan. Tunda wannan ba abun nan bane. Kenan ya kamata mu muna so mu ci gaba, ya kamata mu san duka wa'annan frein frein ne wanda France ta sa muna dan ta hana mu mu ci gaba. Don kenan ya kamata 'yan représentant kinmu a Conseil consultatif su doki wa'annan abubuwan su maida su cikin fannin tafarkin da zai gyara muna kasa, wanda zai sa muna kasan mu ta ci riban masana cikin mu, masu ƙwaƙwalwa, masu ilimi, masu fikira, dan ka a takete su da diplôme. Wannan insha Allah su suna iya su ba ma shugaban kasa shawara, suna iya su yi abin nan kin haka nan insha Allah.
Wallahi tonton, bisa kai da magana da kun kai, ni ga ne ba jiyo ba.
Tambaya guda ni dai.
Da Allah, kaga batun France din ga dai wanga na magana sai nace c'est un système français. Ni yau shekara ta 10 France. Na iya aikin menuiserie comme pas possible. Libya da na zo ba a tambaye ni ba PVC wannan porte da sauransu, amma na iya shi shekara ta 6 ina yin shi a Libya. Amma da na zo nan France aka tambaye ni diplôme babu, sai aka ga ban iya ba. Amma yanzu in na je na yi kuma na fi wanda yake da diplôme iyawa. Kenan Niger gaskiya Conseil consultatif su duba su ga wannan matasan. Abdallah, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma wannan yanzu so Malam Hassan su ne za mu je mu samu mu kai musu wannan ƙarar, su kai wannan magana tamu gaban Conseil consultatif. Faddal Muhammad.
Ya, assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Duk da cewa gwamnatin Niger ta rage kuɗin mai a Niger, amma har yanzu Kuna gani mutane suna safarar mai daga Najeriya su shigo da shi Nijar. Har wani lokacin ma ya kasance cewa douane idan mutum bai tsaya ba za su iya halbin motar tashi ko kuma za a yi wani abu makamancin wannan, mutumin ya hallaka, rayuwar shi ta hallaka. To me ke kawo irin wannan matsaloli? Duk da cewa gwamnatin Nijar ta rage ma mai kuɗi, to kamata ya a ce idan an rage mai kuɗi, to ya za a yi kuma ɗan ƙasa ya je ya ɗebo daga wata ƙasa ya zo ya kawo ya je ya ce zai sayar? Shine tambayata.
Na gode mai sai Muhammad. Talauci. Kusan talauci shi masifa ne. Talauci shi yake sa haka nan. Ni lokacin da ina Sonidep, na jagoranci wata mission wanda ta kai ni cikin Nijar duka. Daga Niamey har Gingimi, har Agadez, har Arlit, har na dawo, har Nijar duka dai na yi Nijar, babu inda ban tai ba. Don in san menene ya sa, menene ne matsalan da ake yi yanzu a ce mu muna da mai namu, amma ana ci gaba da shan man a Najeriya, ko kuwa ana ci gaba da faskorin man da Najeriya. To abin da zai ba ku mamaki shine cikin kashi 100, kashi 70 man namu ne za a sa shi Najeriya kuma sai a dawo da shi bayan fage. Dan saboda menene? Dan saboda wanda mai da yana fita waje, kamar yadda dazu muka faɗi, za a yi subventionner wanda muke sayowa daga waje. Kenan wanda muke fidda waje ban mu sa musu taxe. Kenan in ka ganin kana saya 499 francs a Niger kin, in za a fidda shi waje a saida shi a kasan waje, ba a sa taxosin nan da suke kai har ya kai farashin 499. Kenan za a same shi a 100, a 200 ko 300. Kenan wa'annan akwai wa'an 'yan masu wayo wanda za su kai can boda su wuce iyaka kuma sai su dawo da su. Shine abin da muke faɗi a jargon kin Sonidep, reversement. Suna yin reversing produit kin da muka exporter zuwa cikin namu. Kuma ni lokacin nan na yi rapport, na yi indexing masu station ba manya-manya da yawa wanda na ce musu suna nan suna yi. Kuma ina ji in suna jin mu sun san ni. Wasu ma har mun yi video da wani menene duka komi da komi lokacin nan. Don wannan shine matsala na farin. Na biyu kuma dan saboda farashin. Kenan ka gani in sun koma Najeriya dai zai dan rage kadan. Cikin kasan mai ko dala 2 ne ko dala 10, dala 5 ne, in ka samu zai linka riban tunda abun da yawa ne. Dan shine suke haka nan. Na biyu kuma da na ce matasan matalauci ne, menene ne? Don saboda su ba nasu ba ne, a sa su ne ake yi. Kaga wanda suke so su yi reverse kin nan, sai su kai citerne kin su yi doki produit na exportation su hudda shi a waje. In suka kai Nigeria sai su ba matasa su shigo da shi. Sai a ba matasan nan abin da peut-être wani bi ma bai ma taka kara ya karya ba. Ana ci, ana utilising su, ana cutar ƙasar su da shi. To wani bi kuma rashin aiki, yanda ka faɗi, wani mutum ya iya yayi aiki, ya iya yayi sana'a, amma kuma dan bai yi karatu ba ko bai da diplôme, bai da wani menene, ba a sa shi, ba ya samu ya yi aiki. Kenan ka gani yana zamne ne. Au lieu da ya yi zaman banza, bari ya tashi ya yi gwagwarmaya, sai ya shiga cikin wannan irin abubuwa. Amma yawanci dai duka ni abin na sani, mun lokacin muna Sonidep mun tanadi wa'annan, mun yi su group group, mun maida su da Bolbol, da Konni, da Maradi, da Age, ina jin da Zinder, mun yi musu kungiyoyi, mun sa su bisan tafarki inda Sonidep ma za ta yi aiki da su, ta ba su, ta tallafa musu don su zama su yi aikin su, dan kar su cutar da ƙasa. To daga baya ni da aka kore ni daga Sonidep, ban san bayan da aka yi, ko an wuce wurin ne, ko an cale abun ne. Duka dai kuma kun sani dai wanda suke sai da mai a Nijar suna da karhin da ya kama masu fada a ji ne.
Haka ne.
Suna iya su fada a ji su kuma.
To Allah gyara. Amma to, ina ga
Yau jama'a babu mai sanko gidan ga, ya aka yi haka?
Mai sanko yana harkan AES.
Ah, ok, to
suna can suna babban taro mana ana shirye-shirye.
Tonton Abubakar. Grand frère.
Ok, to, amma
Da question inda gare ni, Abubakar, inda na samu damar yin ta.
Ok.
Kaman irin yadda yanzu conférencier in ya kwatanta, kaman In za a hidda shi waje, sai a hidda mai taxe, shi yasa ake iya samun shi da arha. Wasu kuma suna profiter da wannan, in suka hidda shi en même temps kuma su sayo shi. Bon, ni yanzu à mon avis ina iya cewa kenan kaman yanda ake cewa ne, kaman duk wanda ke tunani yanzu misali a gidana ba a gyara mini, in na hita waje zan samu wani gyara. Kenan peut-être wasu da suke yin haka nan. Pourquoi misali, par exemple yanzu kamar tonton da ya ce yayi DG na Sonidep, irin Niger ba ta iya ɗauka wani mataki yanda kaman za a ɗan samu talakawa a ɗan ƙara yin ƙasa da shi, yanda duk da ko an fidda ba taxe ɗin, kamar wanda zai shigo da shi ya ga ribar ba ta kai wani abu ba, zai iya rage wannan abu. À mon avis, kamar question ce nake so in yi poser, ya aka yi kamar ƙasa ta ɗan rage farashi har yanzu bisa yanda ko wani ya hidda waje sans taxe, in zai shigo ya ga ba riba. Shine nake so, je sais pas s'il a bien compris ma question.
Oui, j'ai bien compris ta question, mais effectivement, ana yi wa a yi haka nan kin. Mais kun san yadda muka yi zancen nan tun yanzu, ça fait presque 2 heures de temps da muke zancen nan. Niger ba ita ne take hako man ba. Muna da contrat ne da Chinois, Chinois ne suke hakowa. Akwai abun da yake ɓangaren namu 40%, akwai bashi, akwai biya fudda Chinois cikin Soraz da wani menene abubuwan da dai ya kamata su sa. In mun ce za mu mai da farashin compétitif ko kasa da wanda ake samu daga Najeriya a nan take, baya yiwuwa ne. Ko da yake yanzu ma yadda na faɗe shi, muna da farashi kasa da kowane kasa a nan Afirka ta Yamma. Amma on doit être conscient que abubuwan nan contrat ne, contrat État ne da État. Ko wancan da muke cewa barayi ne sun sace kin, sun yi ne da sunan Niger. Kenan dole ne mu en tant que État souverain, on va respecter nos engagements, mu yi respecter engagement kinmu da muka doka tare da partenaire. Kenan kuma in mun ce za mu sassauko man, ka gani man yanzu wajen 200 francs ne ko 200 wani abu a Najeriya. In mun ce za mu kawo kasa da wannan, ka gani ça va être un peu difficile dans l'immédiat. Amma tunda yanzu mun doki tafarkin gaskiya, parce que ba yanzu tafarkin gaskiya kuma tafarkin adalci, da sannu-sannu yana yiwa mu yi éponger abubuwan da ake na Chinois, mu shiga cikin riba mu, lokacin nan muna iya mu rage. Ko kuma Allah ya sa Sonidep ta yi hago nata, aka yi raffinerie na Dosso na CNSP wanda suka yi prévoir, kun ji, na 110 000 baril, kuma Sonidep ta hago nata. Ka gani lokacin nan muna da isasshen man da wanda za mu iya mu karya farashin mu mai da ba ko an kawo ta daga fraud kin baya tasiri. Kuma muna iya fiye da wannan. Kuma ni kuma yanda nake so ne, duka ya matasan da suke yin wannan aikin, a yi organiser su, a fadakar da su, a ba su dama don su gaji basiransu, su gaji iyawansu, don ya zamanto ko da yake suna samun wani abu, don saboda kishin kasa suke yin abu. To ni ɓangaren da nake so kenan cikin bangarori uku kenan. Allah ya taimaka.
To, dernière question, Ali Loga.
Merci beaucoup.
Question kinmu na ƙarshe kenan. Ali Loga Faddan. Sauran mu minti 9 kawai.
Ok, salamu alaikum.
Alaikum.
Tambaya ta ne guda ɗaya ce, duk da na ji an ɗan taɓo wani abu kaɗan daga cikin sashenta. Wai tambayan da nake da ita, ba a cikin contrat da aka ƙulla da China a ɓangaren mai, akwai ran da za a cimma ƙarshen contrat yau a ce mai ya zama mallakin Nijar gaba ɗaya, ko kuma ya tsarin ne yake? Haka ne za a ci gaba da tafiya kan contrat, ko kuma ne da wannan kasan da muke hiddawa da nasu? Akwai ran da za a ce duka wannan kasan ya zama na Nijar?
Ni abun da na sani dai, cikin convention kin 2008, lokacin da Baba Tandja sun yi signé, ina jin akwai wannan irin manufa na cewa za a yi nigérianisation abunan postocin duka na aiki, ya zamanto namu ma su koyi aikin, kuma da fur et à mesure mu yi éponger duka abin da yake kamar dette tsakaninmu da Chinois, comme ça et progressivement ya zama namu. Kasashe a sun yi haka nan, Algeria ta yi haka nan, yanzu sa zama komi Sonatrach ita da take yi. Libya sun yi haka nan, da Egypt da sauransu. Bon, ƙasashen Afirka bakan fata dai har yanzu akwai matsala, tunda har yanzu su Najeriya ma suna tare da wasu kamfanonuka ƙasashen waje. To.
To amma na san dai da farin akwai wannan nihi. To yanzu kuma CNSP da ta zo ta kwaci sauran rijiyoyin ta dimka ma Sonidep kenan, wannan ma tashin fari ma ta Sonidep za ta haga su, za ta yi, ku yi hankuri da Hausa na fa, Hausan Bature kusan Sonidep za ta yi exploitation su. Kun gani kenan, wanda Sonidep za ta exploitation su, dole ne sai an nemi partenaire, amma dai namu ne. Kun gane ko? Kenan gani nake kaman a ƙarshe dai yana yi wa a kawo ƙarshen hago ma rijiyoyin da muke tare da Chinois, ko an dawo bisa maganar da aka yi na farko, shine a yi Nigérian poste kin duka, tunda yanzu déjà an kama hanyar nationalisation sauran société na exploitation na mine, yana yiwa a zo ga na pétrole aussi. Amma abin da muke fata shine a ƙarfafa ma Sonidep gwiwa, CNSP ta ba Sonidep ƙarfi, ta ba Sonidep dama dan ya gwaji basirar shi, ya zamanto abin da ya yi saura na pétrole kinmu Sonidep ta hago shi, ko da partenaire ne, en tout cas ta hago shi, ya zamanto banmu da wannan cikas wanda Chinois suke suna nan suna mana.
Merci. Minti 6 da suka yi mana saura.
Total mutum nawa gare mu? Mun samu liking miliyan 1.600.
Wanda suka danna suka yi aimer wannan awa 2 da rabin da muka yi, 1 million 600 like muka yi. Wanda suka bibiye mu, oui, 1 million 600 M wanda suka danna sun yi aimer wannan événement kin. Tun da muka fara wannan live kin, mutanen da suka zamna a cikin tent kin nan, cikin gidan nan, ba su hita ba, bai sabka daga 1500 personnes ba. 1000 personnes. Yanzu actuellement mutane a zamna da kujerunsu muna da 1500. Vues total daga farko har zuwa yanzu muna da 30 100 personnes. Vues total wanda mutane suka zo suka bibiya. Don ku diba amfanin réseaux sociaux, idan mun yi amfani da shi, ya ne yanda Niger kinmu za ta ci gaba. A nan nake so kahin mu ƙare, abu biyu ya kamata mu yi. Hajiya Nafisa, kahin ku hita, zaki hita daga compte kin Tous pour le Niger, ki dawo daga page kinki. Muna roƙon duka 1500 personnes da suke bibiya, in Nafisa ta dawo da compte kinta, ku je ku yi abonnanta da ya zamanto daga compte kinta tana iya buɗe kamera. Mai ɗan jira 2 minutes. Abu mai mahimmanci, zancen diaspora. Na ga satin nan an hito ana maganganun diaspora. Ni je suis membre de la diaspora pour plus de 20 ans. Na riƙe wurare daban-daban a cikin mu lokacin ina étudiant a Egypt, kuma na riƙe Haut Conseil na Nigérien a Egypt. Na yi trésorier kuma na yi président. Amfanin diaspora shine wannan abun na yau kawai da aka yi. Majorité membres kin Tous pour le Niger suna wajen Niger. Amma a yau babu a Niger, ba wai muna zuga kanmu ba ne. Babu a Niger gaba ɗayanta groupe a bisa réseaux sociaux da suke abu don amfanar da Niger kaman abun da 'yan Tous pour le Niger suke. Muna da acteur, muna da influenceur wanda suke da million et quelques abonnés, banda sakarci ba abun da suke. Tous pour le Niger muka haɗu muka ce zan mu ƙara ƙasanmu Niger, kuma yawancin 'yan Tous pour le Niger yanzu kuna gani bisa panel kin nan, banda Nafisa da take kusan ku Niger, babu wani da yake yanzu a zamna a Niger. Duka
Akwai Kinch, akwai Kinch, akwai Kinch, akwai namijin, akwai Kinch.
Kinch. Shi ma to mu dai bar magana meteorite kin.
Kana da can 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 ne suke wancan Gehe ko?
mana. Na amfanin diaspora ne da ya kamata, tunda opportunity ne mai kyau da cewa Monsieur Tab da kanshi ya yi zama a waje, ya zamna a Togo, wuri wanda muna da babban diaspora Nigerian, amfanin da suke.
To shikenan, Agadez.
Yau ko shugaban ƙasa, ko shugaban ƙasa, ban yi exaggerate ba, ko shugaban ƙasa ba zai hito ya ce wai diaspora in suna son gaskiyan gyaran ƙasa wai su dawo gida. Yau président da kanshi ya san cewa in duka 'yan Niger suka dawo Niger, batta gyara shi. Intérêt Niger shine diaspora da suke waje su ci gaba da effort kin da suke badawa don su tallafa ma uwayensu, don su tallafa ma ƙasansu, don da diaspora ake développer Mu Niger. Diaspora amfani gare ta sosai kamanta kaman cikin ƙasa. Don amfanin diaspora, ko lokacin da ake siyasa a cikin assembly akwai député na diaspora. A yau maganan da muke, CCR akwai member na diaspora dukanta daban-daban. Diaspora Asie, Europe, Afrique, America suna da member official na diaspora da suke cikin CCR. Duk shugaban ƙasa in ya hita, duk babba in ya hita, sai ya nemi ya ga 'yan ƙasan shi don ya san abun yana da amfani. Kenan kan mu bari, musamman ma na ga mutane da yawa ransu ya ɓace na cewa wani matashi wanda ya yi shekara kusan 5 a diaspora, ni na san shi, na san bai barkata ma diaspora da ya zamna cikin ta komi ba. Kar ku bari maganan shi ta ɓata muku rai. Ni na san personnel mutanen da suka yi wannan magana. Kenan diaspora amfani gare ta. Diaspora kuma muke kira duka masu kallon abun nan na cewa mu ci gaba da yin matukan ƙoƙarinmu don mu amfana da ƙasanmu, don ƙasanmu in ta gyaru shine alfaharinmu, shine daɗin mu ji cewa kullum in mun kira gida, 'yan uwanmu su ce mana alhamdulillah gida ça va. Su ma in sun kira mu muna waje su yi rasiran da cewa mu ma alhamdulillah muna nan lafiya lau a waje kuma muna taimaka ma ƙasanmu. Diaspora abu ne da yake ta matuƙar importance, kuma ina kiran ga 'yan diaspora ku yi haƙuri da duka wani wanda ta yi wani abu ne cikin kanshi, tun da gaskiya ɓatan basira ne, kamar na wancan wanda ya je ya ce 'yan Nijar suna da hasada, shi ma wani ɓatan basira ne ta dame shi da ya hito ya nemi ya zagi 'yan diaspora. Kenan mu ci gaba da kula, mu ci gaba da gyara ƙasarmu, mu ci gaba da kamawa. Lokacin mu ya ƙare. Hajiya Nafisa, yanzu in kuna iya hita ku dawo da compte ku don mu samu mu yi abu nan bisa compte insha Allah. Kayan shi kenan shi mai sai tar in yana da ƙari, lokacin da ya bamu ya ƙare yanzu.
To ni salamu alaikum, na ji daɗin sosai da muka yi don ka da kurakuran da aka yi da iya Hausan nawa duka sai ku yi hankuri. Insha Allah kuma na gode, na ji daɗi sosai. Platform kin naku wannan tana cin gaba, tana iyaka bakin ƙoƙarinta. Ina ji labari, na san dama akwai 'yan gwagwarmaya a ciki. Bashir, mun yi gwagwarmaya da shi Zinder, mun yi komi da komi Zinder, mun yi bakin ƙoƙarinmu. Yanzu ma ana nan ana ci gaba. Allah ya sa Nijar ta zamna lahiya, Allah ya ba shugabanninmu basira na yin adalci tsakanin jama'a, kuma na gode muku sosai.
Mun gode sosai, tonton.
Mu muke yi muku godiya gaskiya.
Tonton Abakola, concernant diaspora, kafin Nafisa ta zo, j'ai une proposition à faire.
Nafisa, ku canza compte.